A fusace na fito a cikin daren nan, ku tura mun wannan saƙon zuwa ga shugaban sojoji Musa Christopher. Ya fito yana yi wa mutane rainin wayo, kuma kowa ya kasa yi masa magana. Maganan da yake yi na cewa babu wasu sabbin 'yan ta'adda da suka fito masu suna Mahmuda. Suwa ke kashe mutane a Neja? Suwaye a Kwara? Suwaye a Benue? Wannan ai rainin wayo ne. Idan ba rainin wayo ba, kowace gidan jarida sun fito da magana akwai mutanen nan, to da haɗin bakin kama a ciki kenan. Ana kashe mu, kana cewa babu ma wa'inda ake ce sun yi kisan, ballantana a ce an yi kisan. Kaga kenan kai ne mai tsaya mu wa'innan 'yan ta'addan. Su kashe mu, ka ce ba su kashe mu ba. Su zo su yi abu, ka ce ba su yi ba. Wannan rainin hankali ne. Duk kisan da ake yi, alhakin a kanka muke ɗaurawa. Don haka dama ni na daɗe ina zargin ka. Ka tura sojoji su je su kashe civilian, su kashe mutanen gari. Ka tura sojoji su je su kashe 'yan ta'adda, kuma su je su shafura su dawo, ka zo kana mana ƙarya. Ka ɗauki tanka da kanka ka kai wa 'yan bindiga, ka ce wai sun ƙwace. Ka ɗebi makamai ka kai wa 'yan bindiga, ka ce wai sun kashe sojoji ne sun ƙwace. Sojoji, ku shiga hankalinku. Wannan mutumin da gangan yake turawa ake kashe ku. Wallahi ku tura mun wannan saƙon zuwa gare shi. Mu ba mu ne da a raina wa hankali ba.
To fa, shin ko ka san wannan jiragen da kake gani na yaƙi waɗanda ake fafatawa da su a sama, aka zo aka jibge su a nan, na ƙasar Najeriya ne, kuma mallakinta ne, kuma tana da duk wani dama da za ta iya yin amfani da shi kamar yadda ragowar ƙasashe suke yi amfani da shi? Menene ra'ayin ku dangane da wannan jiragen da aka tara a nan?
To, na yi magana akan matsalan da yake damin mu, musamman ma a Mubi South, kuma duk wani dan Mubi South ya san matsalan da muke fama da shi a Mubi South. Shine wani turo min da wani sako a comment section, gashi nan na sa muku, yace wannan ba kauyen ne faman idan ka shiga hurumin masu gidanmu, wato Jafar da kuma Yohana Sahaba Jauro, wato Kuya. Yace wallahi zaka sha mamaki. Wato akwai abubuwan da kuke mutane kenan da zarar an shiga hurumin masu gidanku. To kun ji wannan saƙon ya turo min a comment section, yace zaka sha mamaki idan muka tashi tona. Wato haka ake so fa a ci gaba da kasancewa fa shugabanni su dinga zaluntan al'umma. Kar mu fito mu yi magana akan matsalan da yake damin mu kawai shikenan mu ci gaba da kallon su kawai suna mana yadda suka ga dama. Haba malam, muna da free of speech, dole ne mu yi magana, kuma mulkin demokuraɗiyya muke yi, kuma dole mu yi magana. Ba a sa a kundin tsarin mulki kada kai magana akan wanda yake shugabantan ka ba. Da zaran sun yi kuskure kuma muna buƙatar abin da za a mana, dole ne mu fito mu yi musu magana. Ba mu zaɓe su domin mu dinga kallon su kamar poster ba, ba mu zaɓe su domin su dinga gallaza mana ba. Mun zaɓe su ne domin su mana aiki, kuma dole ne mu fito mu yi musu magana domin su mana aiki. Bayin mu ne fa su fa. Duk wanda bai sani ba, in dan siyasa ya zo ya kasance jagora a gare ku, to bayi ne a wurin ku. Su ne kawai suka mai da abun makansu suke yi, amma aiki ne kamata su dinga yi mana. Akwai unguwanni da yawa waɗanda suke buƙatar ruwan sha, ba za su iya su fito su yi magana ba, shi yasa muke fitan mu yi magana. Akwai unguwanni da yawa suna buƙatar wuta sola kamar da ake inganta wasu wurare da sauransu, wasu ba a musu ba kuma sun zaɓe su. Saboda haka ba za mu fito mu yi magana ba? To kun gani dai ya turo min da sako, in muka taɓa masu gidansu za su ɗauki mataki kenan. Wato haka kuka saba yi, da zarar an yi magana akan iyayen gidanku ko kuma su suke sa ku yi. To ka gani su suka rubuta mai a comment section. To saboda haka yan uwa da abokan arziki ne, faman ne yake magana a koda yaushe.